Wannan bidiyo ne wanda muka masa take akan cewa sunan shi "Gyara Kayanka". Wannan insha Allahu wannan shine episode na farko daga cikin wannan bidiyo da muka ma wannan take. Mana wasu bidiyoyika ne za mu riƙa yi, za mu riƙa ɗauko wasu 'yan ƙananan kurakurai da muke yi a cikin sallah da ibadar mu don mu gyara, don a gudu tare a tsira tare. ‘Yan uwa, yau a episode na farko zan ɗan fiddo mana wasu ‘yan kurakurai ne da muke yawaita yi a cikin karatunmu na Fatiha a cikin sallah. Abu na farko, ya kamata ya kai ɗan uwana mutum musulmi ka sani cewa Annabi ya faɗa a hadisi, babu sallah ga mutumin da bai cika Fatiha ba. Malaman fiqh duk sun yi ijma'i akan cewa in Fatiha bata cika ba, sallah bata cika ba. In ka leƙa kuma za ka ga cewa a kowace sallah ana karanta Fatiha sau biyu ko sau uku, wani lokacin ma har sau huɗu. Ashe ko tun da haka ne, ya kamata ɗan uwana ka ji ka ga Fatiha nan taka daidai ce ko kuma har yanzu akwai kurakurai. Wani zai ce, ai sama da shekara 40 nake karatu, yanzu a ce min akwai kuskure? A'a, ɗan uwana, daure ka tsaya ka saurara ka ji. Wasu 'yan kurakurai ne muke yi a cikin karatunmu na suratul Fatiha, musamman akan wasu ayoyi guda biyu wanda zan yi bayani a kansu. Wanda wannan kurakurai hakikanin gaskiya saɓan Allah ne, ba ma karatu ba ne. Wanda za ku yi mamakin haka, amma dai ku biyo mu ku ji su. Kuskure na farko da nake so na fiddo mana shine akan aya ta 3 ta suratul Fatiha, wadda muke karanta cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. A wannan aya akwai kuskure kusan kala uku da muke yi. Kuskure na farko shine wajen faɗin iyaka. Kalmar iyaka ne, amma za ka ji mafi yawa daga cikin musulmi muna karanta da iyaka. Iyaka da iyaka, jama'a, akwai bambanci. Shi kalmar iyaka ma'ana ga Allah, kana bautata ma Allah. Idan muka ce iyaka, ka ce kana bautata ma kurkusar rana, abin gidan rana nan shi ake cewa iyaka a Larabci. To kaga maimakon ka ce kana bautata ma Allah, ka ce kana bautata ma kusan kurkusar rana, kai baka sani ba, bisa kuskure. Da haka wannan a gyara, iyaka ne, shadda adda ku a saman ya'un, ba fataha ba ne. Iyaka ana ma ya'un ƙarfi ne. Kuskure na biyu, na'budu. Na'budu, akwai da yawa suna karanta da na'abudu, wato ainu suna mata fataha, wanda kuskure ne. Kowa ya sani sama ainu din, idan ka buɗe Qur'ani zaka ga sukun ne a sama, ma'ana ɗauri. Na'budu ne ba na'abudu ba. Da haka wannan shi ma kuskuren a gyara. Kuskure na gaba akan wannan aya shine wa iyyaka nasta'in. Da yawa zaka sata nastaqim, wasu nastaqim, duk kuskure ne. Nasta'in, sannan sinun ne, ba sa ba, ba sa ba, ba nasta'in ba, nasta'in. Kenan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wannan na farko kenan. Aya ta biyu da nake so na dan fiddo kurakure a ciki shine wajen siratal ladina an'amta alaihim. Kuskure na farko, an'amta. Da yawa zaka yi cewa muna karanta da ana amta. Ana amta kuskure ne. An amta, wato nunu na da ɗauri, ainun kuma ainun ce, ba a ba. An amta ba ana amta ba, shi ma a gyara. Sannan ghairil maghdubi alaihim waladdallin, ana akwai kurakure. Na farko ghairil maghdubi, ghairil maghdubi, na farko shine mutum ya sani cewa ghair ake ce gha, ba gairi ba. Gairi kuskure ne, gha, ghairi, ghairil maghdubi. Sannan al maghdubi ne wa'inda aka yi fushi da su, kenan ba al magadubi ba. Zaka yi ce gairil magadubi, magadubi kuskure ne. Maghdub ba, akwai bambanci tsakanin addala wa ba. Maghdub baki na cika, ba magadubi ba. An gane ko? Sannan kuma al maghdub ba magadubi ba. Wannan kuskure ne, a gyara. Sannan wala dallin ba wala dalin. Kalmar addalu nuni, addalu bata. Ana maganar batattu, kai kana maganar shirayu. Ka karyata ayar Allah baka sani ba. Da haka wala ba wala dalin ba. Dan da zai ta wasu ta wala dalin, ba dalin ba ne, ba dalin. Da haka yan wannan yan kurakuran ne na fito mana saboda da yawa daga cikin muna yi. Wani zai ce, malam, ni matsala ta shine har yau kullum In buɗe Qur'ani in karanta da kaina ne yake bani wahala, shi sa nake wannan kurakuran. Sai mu ce wannan albishir ne gare ka, akwai wata makaranta wanda ita wannan makarantar kawai tana koyar da karatuttukan addini ta hanyar group na WhatsApp, ma'ana online. Sunanta Al-Fasaha Institute Online. Ga hoton makarantar nan kuma ga lamba ta ƙasa. Idan kai kana da matsala ne wajen koyon ta da bakin Larabci, ko kana da matsala wajen karanta ba wasali, ka tafi wannan lamba, za maka bayani. Kusan in ce muku a wannan makaranta babu irin karatun da ba a yi ta hanyar group na WhatsApp. Ana karatun Larabci tun daga aji na farko har na biyar. Ana karatun Nuru Bayan, littafi ne da ke koyar da kai karatun Qur'ani. Ana karatun sabkal Qur'ani daga Bakara zuwa Nasi ko kuma daga Nasi zuwa Bakara. Ana karatun haddan Qur'ani daga Bakara zuwa Nasi ko kuma daga Nasi zuwa Bakara. Sannan ana karatun littattafai da yawa na addini, wanda in kana so ka yi karatu allin, saboda kai kullum uzuri gare ka, baka samun dama ka tafi makaranta don ka gyara irin wannan kurakurai, to a wannan makaranta zaka samu kai karatun ka ta hanyar group na WhatsApp online a saman wayarka a hanyar group. Da haka wannan wata dama ce wadda za mu ba 'yan uwa musulmi domin su yi amfani da ita, ba dan komai sai dan gyara kayanka. Wannan shine episode na farko da za mu yi akan gyara kayanka insha Allah. Sai ku bi mu episode na gaba wanda za mu bayani akan wasu kurakuran na daban wanda ake aikata a cikin sallah insha Allah. Ya kai dan uwana ko kiya ke yar uwa da kika samu wannan bidiyo, akwai ƴan uwa musulmi da yawa wanda suna aikata wannan kuskuren, wanda saban Allah ne. Idan ka aika ka cece shi, yana sallah yana ɓata sallah, yana ɓata sunan Allah bai sani ba. In ya gani, ka ceci rayuwar shi, ka ceci addinin shi. Da haka yawa mu taimaka mu yaɗa wannan bidiyon zuwa ga ƴan uwanmu musulmi dan su ji su gyara insha Allah. Wassalamu alaikum.